Me yake faruwa? Me ya faru? Ya me? Ya rasu fa dai. Mutuwa dai da na sani, mutuwa irin wanda kowa dai ke yi a mutu. Da kuɗin na? Kuma aka bari na je na kawai likita kuɗi. Na kawai likita kuɗi. Wannan ai ba kai ka mutu ba, ni na mutu. Wallahi. Ni ne na mutu.
Baba.
Yanzu ke ya aka ke bari ya mutu? Ya aka ke bari ya mutu? Kuma kin san da dukiya ta hannu, tsakani da Allah, ke ya aka ke bari ya mutu?
Babawo, kai haƙuri, kai haƙuri.
A ba kina da irin su dabarun ku na mata da za ku iya yi.
Babawo, ka taɓa jin wanda ya mutu ya dawo?
Ki duba min idan yi zan ɗan taɓa ƙafar, wataƙila ya tashi.
A mutuwar?
Eh, a.
Wani irin ganganci kake wa gawa?
Ni wani irin hirme ya mun? Wani irin hirme ya mun? Ke ba ki tambaye shi wani hirme ya mun ba, ke za ki tambaye ni wani hirme zan bai? Da Allah ka tashi ka bani kuɗi na, da Allah.
Babawo, wani irin shirme, bai kamata ka dinga wa gawa irin.
Kai, ina bai yiwuwa. Wallahi bai yiwuwa kai. Ina lissafin zan yi kuɗi recently. Recently ina so in yi kuɗi. Na gama lissafin, na kamo Dangote, na kamo BUA. Na yi lissafin ba na daga faɗa na masu kuɗin Afirka. Kawai ki ce yi tawakkali. Like how? Like how? Eh? Ah, kai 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 kai. Kai, ai suwe sai ka tashi.
Ai wanda ya mutu baya
To za a fara da kaina. Za a fara da kaina.
Ya haƙuri, babawo.
To ki gaya min inda kuɗi na suka ɗauko.
Bai gaya min ba, baya gaya min inda yake ajiyarsa.
Au, kai ba gaya mata inda ka aje kuɗin ba? Dan Allah ki ce tashi.
Ta ina mutumin da ya mutu zai tashi?
Ina ruwa na da mutuwar shi? Mutuwa ta kowa zai iya mutuwa, amma kafin mutum dan yi fati mana ke ko dan Allah, dan Allah ne.
Ka yi tawakkali.
Ga gado garance, hawa a ƙasa zan jaka wannan wallahi.
Ya haƙuri, dan Allah babawo ka bari. Dan Allah babawo, babawo. Babawo ka bari.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Abba, sannu da zuwa. Ya aka yi?
Ai, ke dai ki bari kawai. Ina mai gidan?
An dace kenan tana ji kana kiran mai gida.
A'a, ba a dace ba. Ni dama da na je gidan ma nasiha na je, ina zuwa kuma sai na same shi ma hajaran majaran. Da ƙyar ike motsi, da ƙyar ike daga hannunsa.
To, shi yaya kallon?
Au, ke da baki san bai da lafiya ba? Mai gidan bai gaya miki ba kenan.
Ban sani ba gaskiya.
Eh to, ina ga bai sani din ba shi ma.
Ai bana tunanin ya sani, dan da ya sani da zai faɗa mu.
Kuma kin ga nasiha ma na je yi. Da na je din kuma sai na same shi a cikin wannan mawuyacin halin. Kin ga nasiha ba za ta yi ba. Kuma kina ji abin da ya sa kika ga na fa dage na yi tsayuwar gwaman jaki akan wannan hakkin naku ya fito. Saboda ina sa ran za ku dan.
Aha ba Abba, kai ma ka san ai dole a fitar da kai. Dole ne wannan.
Amma bawan Allah nan ibi ikanka ne komai kawai daga gadi. Ki kwantar da hankalinki. In dai fa ina raye, I promise to Nigeria my country, ba wanda ya isa ya ci hakkin ku.
Kwarai da gaske, Abba.
Eh, zan koma. Zan koma.
A gaida mutanen
To za su insha Allah. Insha Allah.
A gaida mutan gida.
Kawai shi kenan daga wakilci. Kawai ya zama naka.
Aina.
Na'am.
Wallahi jiya bacci sai dai ɓarawo. Kasa bacci ne gaba ɗaya, jiya na kwana ban bacci ba saboda magana kuɗin nan. Kaga masu kuɗin nan wayanda suke bi na kuɗin nan, wallahi jiya sai da suka yi min magana. Yanzu kuma haka suka ce an jima kaɗan za su zo su sake min magana kuɗin nan. Ka gani?
To ai ni wannan 5,000 ɗin da kai min alƙawari, wallahi har na gama lissafa ta na kashe ta.
Ba a baka kuɗi ba haka je karanci 5,000 kuma ka sake cinye.
Wai kai wanne irin garaje kake ne?
Ya ba zan garaje ba?
Wai yaushe kwanakin da aka ɗaukan ma suka cika? Kai, yanzu fa garin ya waye. Yaushe mutumin nan ya karɓi bashin naka? Yaushe aka sama rana har ta cika?
Yau ne yau.
To da yake yau ne, yanzu fa safiya ta yi. Kuma a ka'ida ba za ka je yanzu ka ce ba kuɗi ba, sai ka bari sai irin dare yayi ko da yamma sai ka je ka ce baka. Amma daga wayewar gari ko kai ya bai ba. Ha ba ni ban taɓa ganin mutum irin ka ba wallahi tallahi.
Kai da ban baka ba, me amfanin ka je karanci kuɗi? Ka yi amfani da su wannan. Kin ga yauwa. Yaya.
Marai na kaɗan ɓarawo.
Yawa, Allah ya kawo mai gyaɗan nan. Yawa, ku sauƙi. Yawa, da Allah kin ga ba ni dankalin nan na 100. Ke kuma ba ni wannan. Ba ni gyaɗan nan ta 50.
Ba kawo bika mai gida.
A a a a. Kamayya a bani. Ni ba ni da hannu.
Kana da matsala wallahi.
Allah ya mun maganin ta.
Ya imaninka kaɗan ne. Ni fa abokin gwagwarmaya ne.
Wallahi ba wanda zan ba.
Inna lillahi. Hanyar arziki ba nake ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La khaliqu ba malici sai Allah, wala raziqu ba mai azurtawa sai Allah.
Me ya faru?
Wallahi na ƙara gaskatawa da wannan ayar. Na ƙara gaskata wannan ayar wallahi. Kowane rai zai ɗanɗana zafin mutuwa. Kai, kai jama'a.
Dan girman Allah ne.
Yayan babawo, kalla Allah ya mai rasuwa.
Allah malam.
Yo Allah ya mai
A kai. Subhanallah.
Ku riƙe shi fa.
Kai Baka da tawakkali ne?
Me haka?
A'a, wallahi sai ya bani kuɗi na. Allah.
Haba Haladu, sai ka ce ba musulmi ba. Yanzu idan ka yanke jiki ka faɗi, ka rasa wani sassa na jikinka ya kenan.
To in rasa mana. In rasa.
Haka zaka ce?
Eh.
Kai,
Kai ku zaunar da shi.
To ya za a yi wanda ya mutu, waye zai bani kuɗin mutum ya mutu?
Idan banda abinka gado ne fa.
To kuɗin gado?
Kai, ko rantsuwa zan yi da wallahi kuɗin ka zai fito.
Wai ku dakata da Allah. Na ji kuna magana kuɗi, kuɗin me?
Yawwa, bawan Allah, kuɗi ne na ara masa, na ara mas, na ba na inna, na inna ya ba babawo, babawo ya bashi. To, bawan Allah, ta ina za a ga mamatan za su gane cewa ina bin sa kuɗi? Saboda Allah, yanzu da an kai shi in ya abun nan wa zai san na ranta masa kuɗin?
Wai magana kuɗi kuke yi?
Eh.
To ni yanzu a yadda nake ji a can gidan ma, ina ji suna maganar wannan kuɗin gadon. Ya rasu shi kaɗai kuma ya san inda kuɗin nan yake, kuma gashi Allah ya karɓa abinsa.
Subhanallah. Kai.
Kai.
Da haka ne.
Idan babu dama a zaunar da kai.
Rike shi.
Mana kai.
Rike shi.
Kai.
Idan babu dama a zaunar da kai. Kun ga.
Ah, na da hayyacin na ma.
To shikenan.
Na dawo sake ni.
Mu je.
Kuma tafi.
Mu je gidan rasuwa.
Malam, ina zaka je? Tsaya ka bani kuɗi na, ba zai yiwu ba.
In a karɓo kuɗin sai a baki naki.
A'a, ba zai yiwu ba, sai ka bani kuɗi na. A'a malam, ina zaka je? Wallahi sai ka bani kuɗi na.
To ki bari mar gidaje ana maganar mutuwa.
Babu wani zancen kai baka yi uzuri wa mai mutuwa ba sai ni ne zan maka uzuri, wallahi sai ka bani kuɗi.
Kin yi daidai.
Yawwa.
Ya mai ya ta yi daidai.
Ma da can gidan.
A'a, ba zai yi ba, ku tsaya abun nan.
Ki tsaya.
Bai wa Allah bana rigima. Bana rigima.
Eh, ni ma bana yi, don haka sai ka bani kuɗi na.
Ina zuwa minti ɗaya suke ni.
Haba ƙawata, kina ji ana maganar mutuwa kuma zaki ce sai ya baki kuɗin ki?
Shi bai yi uzuri wa mai mutuwa ba sai ni ne zan masa uzuri.
Ke ma da kya gaya mata gaskiya. Tsaya to, zuwa minti ɗaya tsaya.
Sai ka bani
Suke ni mana kai ka ce wanda zan abun nan. Na minti.
Babawo.
Wa alaikum assalam wa Malam, ina gajiya?
Allah gafarta malam, barka dai. Lafiya kalau. Allah ya sa na sami ka a daidai, wata tambaya ce da ni.
Na'am.
Yanzu mutum ne kawai ya mutu.
Na'am.
Kuma ana bin shi bashi.
Na'am.
To ya za a yi kenan wajen biyan wannan bashin, musamman ma a ce bashin da yawa?
To, shi addini yadda Allah ya tanadar shi ne duk wanda ya rasu to za a biya masa bashi. Kafin a biya masa sai an yi sallace shi, idan aka sallace shi sai kuma a je a yi mai sallah, in aka yi mai sallah sannan sai a tambaya wa yake bin sa bashi. Idan aka samu mai bin sa bashi sai a biya masa kafin a kai shi makwancin sa.
To misali bashin da yawa kuma wanda yake bin himani ne, kuma ni din dan uwan shi ne, uwa ɗaya uba ɗaya.
Na'am. A to ai kaga ya ma kwana gidan sauƙi.
A ina?
Tunda dan uwanka ne, kai ne ma ya kamata ka biya masa.
Ah.
Sai ka yafe masa kawai. Tunda kai ne sai ka yafe.
A'a, na gode malam, Allah ya bar zumunci.
Amin.
Allah ya saka da alheri.
Na gode, za mu nemi wata fatawar.
Eh to.
Za mu nemi a za mu nemi wata fatawar. Wallahi za mu nemi wata fatawar. Dan wallahi ba yadda za a yi. Ni ba zan iya yafewa ba. Kuma ne kai baka yi saka sani in yafe mai ba. Wallahi ba zan yi ba.
Mai gida, ya na kai shiru ne, lafiya me yake faruwa?
A ba lafiya ba. Kalla ne ya rasu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan ya mutu dukiyar gadon yaro, ya mutu da kuɗin yaro na gado.
Ana magana mutuwa kina magana mutu da gado. Har gidan na taka na je, ina zuwa na same shi ranga-ranga a kwance. Ko hannunsa ba ya iya daga. Sai na ce kan ne maganar kuɗi mutane su ga na fifita kuɗi akan lafiyarsa. Sai na bari akan in ya dan warware na je mi maganar kuɗin ya so a karɓa ba shi.
Kai mai gida ka ji ka. Ai kamata yi da ka je sai ka tambaye shi. Idan ka tambaye shi ina kuɗin yake, ta yi ya sauke nauyin da Allah ya ɗora masa, ya gaya maka ina ya ajiye kuɗin. Haka ya kamata ka yi.
Wai ni irin manyancan nan na idan na je Allah ya sa ya dan samu sauƙi kin ga da kwarinsa ko ma dai a ce kuɗin a buhu suke zai iya rungumuwa ya ɗauko ya kawo. Ashe dai cutar ba ta tashi bace ba.
Ba wanda ya gaya wa ina ya ajiye kuɗin.
To ai ni ma haka nake tarbiya ni bai faɗa ba gaskiya, amma dai yanzu ki sauri je ki gidan ki ɗau ita yarinyar ku je gidan ai komai a gaban ku. Kin gane? Ni ma ina zuwa kuma dama kin ga sarkin mu kai summa inna alaina bayyana.
Gaskiya ya kamata wannan ma shikenan ba zan gyara mayafi.
Ye, kaga duniya fa kenan. Ka gama kanka ne komai ka daƙaiƙaye ka riƙe rana ɗayan ka mutu shikenan. 50 ba za ta yi maka amfani ba.
Mai gida. Lafiya? Me ya faru? Me ya samu kallon?
Ya mutu.
Ya mutu.
Ya mutu da ni.
Ya mutu da kuɗin?
Ya mutu da kuɗin. Kalla ya tafi da ku. Ya tafi da ni. Ya tafi da mu.
Mai gida.
Ye?
Ya baka kuɗin ko bai baka?
Ya bani na yi kuka. Ya bani na yi kuka.
To amma mai gida kana tunanin anya bai ba matar shi kuɗin nan ba ko shi?
In ya ba musu za su yi tawakkali bayan an kai shi an dawo. Amma imani ya yi karanci yanzu. Gaskiyar magana ga nan ce.
To mai gida ai bai kamata ka nemi guri a nan gurin ka zauna ba, kamata ai ka fita can ka je ka samu maza kai ma.
To ya zai yi?
Na Allah ka tashi ka tafi.
Ki kuka.
Ai ni ba shi nake ba kukan ba, kuɗin mu nake ma kuka.
Ki ga ya mun uwar da nake kuka.
Wani iskancin sai babawo, wani shashancin sai babawo, wani rashin mutuncin babawo ne kan gaba.
Kai, kai, ku sake shi da Allah. Kai, ina da magana. Ba zan taɓa dan ƙarasa da shi wajen mutuwa ina wannan kukan ba. Ba fa kukan mutuwa yake ba ba. Ba kukan mutuwa yake ba. Ku buge shi ku ji abin da zai faɗa.
Billahi la ilaha illa ko mun da shi aka yi a koyi ya ba da kuɗi na wallahi.
Mamacin?
Eh wallahi.
Kai, kai, kai.
Mu je kawai din. In aka binne ko binne shi aka yi wallahi sai an haƙo shi ya bani kuɗi na.
Baka da imani?
Wai kai ɗayan tambaye kama. Wa ka ba kuɗinka?
Eh?
Wa ka ba kuɗinka?
A'a. Wa na ba?
Eh.
Ba bawa na bawa ai wannan na ina na bawa shi kuma ba babawo. Babawo kuma ya bashi.
To saboda haka dan ina zaka riƙe ba.
Billahi la ilaha illa huwa. Wallahi sai ya ba kuɗi na Allah.
To jama'a, waje Allah ta ƙarya ce ko kuma gaske ce?
Haramun ce ma.
Ye?
Haramun ce ta haram.
Haramun ce ko?
Ƙwarai kuwa.
To ta ce.
Ba ta ce ne ba wallahi.
To me kai?
Wallahi ba ta taimako ne.
Kuma kai ka bo kake magana wani a baka kuɗin ka sake shi.
Taimako ne wallahi.
Nawa ka bayar?
Ye?
Nawa ka bayar?
Kasuwanci muka yi 50,000 yawan 100.
Aka ce za a baka nawa?
Riba ta ni.
Jama'a ta ce.
A wallahi ƙarya ne.
Ta ce.
Wallahi ta ce.
Yanzu cika cika
Wallahi Wallahi Allah ya
mu je mu karasa gidan.
A'a, yanzu cika shi kuɗa. Aro ana fa ya akai mutum asibiti kuma ka ana ya mutu ya ka yafe.
Kamar ya.
Mu je dakan baka. Ai ka san inda nake ajiyewa daka.
To ai ne wata ɗabi'a ce wannan.
Ai
shi ya san da zai je ya san inda zai je samu.
Daka.
Daka.
Daka ba.
Me za a me zai ku ne aka yi.
A'a,
Daka, da Allah mu karasa gidan mu.
Ya san inda nake ajiye kuɗin ai.
Mu daina wannan zancen da Allah mu karasa mu.
Allah mu je ma ya yafe.
Wallahi ba zan yafe ba.
To kai ka yafe.
Ka fito haka
Inda haka ba kabarin ka kwanta kabarin ka ce ba za ka fita ba.
Wallahi sai na haƙo shi wallahi.
A yi kai kabarin.
A gaba kake.
An bar ma kabarin.
Eh?
A kaba nake.
Eh?
A kaba nake da tokara.
Kamar
Mu ba ka ba ta mana lokaci. Ya kai mu ba kai saya mu ba ka ba ta mana.
Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.
Sunana Uncle Sase.
Sunana Anti Humaira.
Sunana Anti Humaira.
Mu ne muke gabatar muku da shirin Mafarkin Rayuwa.
Mu je makaranta mu ilimi mu samu abin yi domin ci gaban mu na gobe, 'yan yara manyan gobe.
'Yan yara mu je makaranta mi ilimi mu san tarbiyya, ci gaba bai kama da rago ba.
'Yan yara mu je makaranta mi ilimi mu san tarbiyya, ci gaba bai kama da rago ba.
Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a wannan shirin namu mai suna Mafarkin Rayuwa. Mafarkin Rayuwa shiri ne na yara manyan gobe, inda ni da abokin aiki na muke shiga lungu da saƙo mu nemo yara su zo su gaya mana mafarkin rayuwarsu. Ke ko kai za ka iya zuwa wata rana.
Sunana Nasira Ƙariballa Nasir Kabara. Ina so na zama manajan kamfanin gidan ruwan roba.
Sunana Fatima Jamil Abdulwahab. Ina son zama likita. Yara yara ku dinga kallon shirin Mafarkin Rayuwa.
Yara yara na gida, ku ci gaba da kallon shirin Mafarkin Rayuwa.
Mafarkin Rayuwa a duk ranar Asabar da misalin ƙarfe 8:30 na dare. A maimaita shi ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8 na dare. Algaita TV.
Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Haba Halima. Ai haƙuri ake yi. Eh? Duk mai rai mamaci ne. Kuma ma lokacin nan da muke jira ko ki haƙuri. Halima, idan rabansa ne kuɗin nan za a gane inda ya binne kuma a tono a bashi abinsa. In kuma ba rabansa ba ne haka za a yi haƙuri.
Umma ni wallahi ba mutuwarsa nake wa kuka ba. Tun yana da rai ba akai akai ya ɗauki kuɗin sa ya ba sa ya ƙi ya hana sa haƙƙinsa, gashi nan ya zo ya mutu.
Kan na sake jin kin wannan magana. Kin ji dai na gaya miki ko? Kuɗin da in rabansa ne za a samu za a tono a bashi kayansa. Eh. Abu ne fa na ƴan uwa. Ina ruwanki da shiga tsakanin ƴan uwa? Eh? Kin ga share hawayen ki je ki ɗauko mayafin ki mu tafi gidan mutuwa. Na ce ki je ki ɗauko mayafi mu tafi gidan mutuwa. Ki ɗauko mayafi. Wannan kuka fa da yake ta iyaka.
Umma ni wallahi ba kukan mutuwa nake ba, kukan kuɗi na nake yi.
Yi haƙuri ba za mu ta titi kina kuka ba.
Ha? Kai? Malam? Allah haɗila. Inna lillahi wa inna la haula wala quwwata illa billahi aliyyil azim.
Ke.
La.
Lafiya lau nake.
Haɗila.
Ba mutuwa ne ba. Iskanci ne abin, ba mutuwa ne ba. Da raina da komai.
Malam. Ke fatalwa ce.
Ba wata fatalwa.
Umma ba fatalwa bace, kin ga fashe yake magana.
Ke da Allah ba sha sha sha. Ai fatalwa zuwa take da sigarka yanayin yanda kake.
A'a. Da raina da komai ba mutuwa ne ba. Iskanci ne abin.
Yanzu malam dama da ranka ka kwanta kai lumfum da kai muke ta wahala da kai.
So nake in jarraba imanin yaran nan. Ba babu.
La.
Zai rungumi kaddara.
Amma yaron nan sai na ga shi ina.
Tabdija. To malam, yaron nan dan ya damu a bashi hakkinsa mana. A bashi dukiyarsa a huta.
To sai ki ɗauki bashi ai. Sai ki ɗauki bashi.
Malam.
Ce aka yi a ajiye masa sai ya gama nuna. Ai bai gama nuna ba ne shine dalili.
Wace irin nuna? Yaron nan aka ce sai ya girma, ya yi hankali, ya mallaki kansa, an masa aure, ya zama magidanci, ba za a bashi gadonsa ba ya huta?
Allah ki daina nuna zance ya Rasulullahi. Inda za a buɗe miki wani waje a jikinsa akwai inda bai nuna ba.
Kai malam, halinka ba sai kai wallahi.
Ban gane halina sai ni ba.
Lif da kai.
Ina ji da abin da ake yi, ina ji.
Kana ta samu wahala.
Eh. Haka.
To dai ka bashi hakkinsa a wuce wajen. Kowa ma ya huta dan Allah. Haba.
Kai amma yaron ya bani mamaki. Ni ɗauka zai rungumi kaddara.
To ba gashi kai ma wayo kai mishi ba? Oh! Ikon Allah.
Ta kure shi. Kaddara ta kure shi.
Saboda mutumin nan ya riga ya rufu. Ko ba haka ba? Haka ne. Yanzu ni ba za a kai shi a binne shi ba. Ba za a kai shi a binne shi ba. Tabbas sai an ɗau kuɗi na an bani a hannuna na ga lakadan ajala.
Wallahi kana bani mamaki. Bawan Allah nan ba kai ka bashi kuɗin nan da hannu ba, da hannunsa ya karɓi kuɗin nan a gurinka ba. Wanda ka bawa daban. To ka bari mana a zo a gama zaman makoki sai a zo a yi magana a baka kuɗin ka.
Waye ci kuɗin? Ko da misali da ai wannan ba kai na ba na inna kai kuma ka ba babawo. Wallahi wallahi ba za a binne shi ba, ba za a fita da shi ba sai an ɗau kuɗi na an bani.
Kai, wai ba dai kuɗi da kake bi ba ne?
Eh.
Kake ta wannan carin kake kumfan baki?
Shi nake.
To za mu ɗauki gawar za mu kai ma ita gidanka mu aje ta. Lokacin da Allah ya hore mana 100,000 sai mu zo mu karɓi gawar ta. Sai a ji abin ne ta.
Da yake kai mahaukaci ne kai.
Shikenan.
Ka ɗau gawar ka kai ta inda akwai inda za a saya. Inda akwai inda za a sayar ta ka ɗauke ta ka je ka saya ku ɗauko kuɗi na ku bani.
Haba da Allah, haba halan da ya kace ba musulmin kirki ba.
To ka bari mana abin ne mutum mana in aka gama zaman makoki sai a zo a yi magana a biya ka kuɗin ka a tsanake.
Da yake giya na sha ko kuma mahauka ne ya kama ni shikenan kawai in aka je aka binne shi a ɗebo hadisai a ta karanta musu a taushe nin hakura.
Haba da Allah. O kai ba ka san hadisi.
To ai shine.
Tunda a haka yanzu.
Allah ba albarka mutumi na. Amma dole sai an biya ni kuɗi na za a fita da shi yasa.
To a yaji kana ta wani magana ka kana wani maka kama ka kushi.
Oh, a yawa ba Allah. Yawa sannu.
Ya haƙuri.
Alhamdulillah.
Da Allah hajiya. Da Allah ku ne ƴan uwan nan ƴan uwan mamacin nan shaƙiƙai.
Kar ku kula ba ruwan ku da shi.
Ƙwarai kuwa ƴan uwansa ne shaƙiƙai, mu ƴan uwansa ne na jini.
Na gode ma. To akwai bashi da nake bin sa. Ba za a fita da shi a je a binne shi. A banni ina ta fama fujiga fujiga ba. Ya kamata a ɗau kuɗi na a bani.
Bawan Allah, ka kwantar da hankalinka insha Allah kuɗinka kamar yana aljihunka. Ai ba za a fito da shi daga gidan nan a kai shi makwancinsa a kwantar da shi ba tare da an biya bashin da ake bin sa ba. Duk wanda yake bin sa bashi ko fitika ko asi ne za a biya shi kuɗin sa. Fitika in dai bashi ake bin sa.
Amma baiwa Allah.
Ba ma shi ya bawa kuɗin ba.
Shi wannan ba shi ya ci. Shi ya ci. Kuma wallahi kin fi sa hankali. Amma sai ya da yanzu a ɗau a ban kuɗin.
To yanzu kai nawa kake bin sa?
100,000 ne daidai.
100,000?
Ƙwarai kuwa.
To shikenan za a biya ka, amma kai wane ne shaidan ka, wa kake da tabbacin cewa da gaske kana bin sa naira 100,000?
Ga shaida, ga shaida na, ga shaida can.
Bawan Allah.
Ciwon haƙori nake bana magana.
Ciwon haƙori kake?
Bashi Qur'ani ya rantse.
To ai ko hangun kake za ka yi magana, tunda kai ne shaida.
Gaskiya.
To ai shikenan.
Munafiki ƙarya yake so yake ya mutu a sahi a jahannama.
To bari mu je. In an tabbatar da yana kana bin sa To shikenan zan fito in leko in ba kuɗin ka.
Ina ma bin sa, ina bin sa To ina
To kuma ina kake bin mu? To Allah sai ka tsaya ko?
Da ba zan ya yi ba hajiya.
A to ni ba mace bace ai ina da gida zan shiga cikin gida zan shiga.
Ya za kirkiri ina bin mutum kuɗi a ce za a je abin in kuma wannan ya cikin gidan kuma fa.
Alƙur'an ka kake ka bi mu in ba sai na muka ma muciya ta barya ko muciya ba. A to kaka bi mu. Mu je Halima. Kar ka sake ka biyo mu.
Ba man ruwan zafi.
Magana yau.
Kake yi musulmin kirki ba zai irin wannan abu.
Wallahi ni tantama ma nake da musulunci.
Kuma sai ka ce jikokin Fir'auna ba za ku faɗi gaskiya ba.
Haba da Allah.
Eh?
Ai ba haka. Ya mutum zai shiga lafiya kalau kuma ya fito a guje.
Kai!
Anya